Taɓe ba, don haka mugu akan ki ba zai yo
Hajiya. Suwaye wa'yancin mutanen da kika ajiye min su a ɗaki suke taɓata mutane falo? Suwaye?
Haba Alhaji, kai haƙurin, ba yanzu ka shigo gidan ba. Idan har ka huta zan maka bayanin.
Wani hutu zan yi? Wani hutu zan yi na ce da ke? Na gaya miki cewar ba na son ganin kowane irin tarkace. Kin je kin tara min tarkace a falo. Me suka zo yi min ne wai?
Haba Alhaji, mutane ɗan adam su ne tarkace? Waɗanda suka zo su ci arziki a cikin gidanka? Allah ya kasu su ci arzikinka, shi kenan ka ce musu tarkace. Haba Alhaji.
Za ki gaya min abin da ban sani ba ne?
Saboda waɗannan bayan Allah za ka mare ni? Buƙatar taimako suke, Alhaji. Kai Allah ya rufa maka asiri. Kar ka manta fa kai ma ba rawa kai a gaban Ubangiji ya baka ba, ba wai dan ya fi son ka ya baka ba. Su ma ba laifi suka yi masa ya hana su ba. Amma ya kamata ka taimake su, abinci dai ba wani abu ba.
Wannan ce kaɗai hanyar da za ki iya taimakon mutum? Idan taimakon suke sauƙi, me yasa baki tura musu abincin har can gida ba? Ki ba su ɗanye, ki ba su abin da za su dafa, sai kin kawo musu cikin gida tun da an san al'ada ta da aƙida ta cewa ba na so, me yasa ba za a ƙyale ni ba ne?
Allah ya huci zuciyarka. Allah ya baka haƙuri. A matsayina na matarka ina neman alfarma guda ɗaya. Wayannan baƙin da suka zo, akwai yarinya guda ɗaya budurwa. Dan Allah dan Annabi ta yi min shara da goge-goge a cikin gidan nan. Ko abincin da za su ci, ita da kakarta sa samu su ci. Na dinga bata kuɗi in ya so a wata ina biyan ta salari. Kai min wannan arziki.